Bayani ɗaya bayan ɗaya kan wajibi a tashi tsaye a haddace Ƙur'ani, a karanta Alƙur'ani. Muka ce aƙalla kullum mutum ya karanta aya ɗaya. Sai wani ya ta zaton cewa to ya za a yi harkar neman abinci fa? Sai ya mance cewa muka yi aya ɗaya talin tal a kowace rana. Muka ce idan ka riƙa karanta ta, to aya ɗaya in ka haddace a shekara za ka haddace sama da izu 5. Kuma ka yi shekarun yanzu ɗai ɗai so nawa baka yi ba? Don haka kenan yadda za ka nemi duniya haka za ka nemi lahira. Haka to su ma ayoyi na Alƙur'ani, duk wadda ta zo ta yi magana, to ka kalli wace ce gabanta, wace ce bayanta, a nan ne za ka fidda result. Domin shi ma Allah haka yake tsari shi, in yi magana azaba sai ya zo ya magana mi, sai ya zo ya magana lahira. In yi magana aljanna sai ya zo ya magana wuta. Shi yasa aka ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ashe abun guda biyu ne. Aka ce inna arsalnaka shahidan, sai aka ce mi? Wa mubashiran wa naziran. Me mubashiran? Albishir cewa in kai aiki kaza ga irin rahamar da zaka samu, idan kuma kai mummunan aiki iri kaza ga irin azabar da za su same ka. To tunda aka faɗi gudan abun guda biyu, wajibi ka dage yin aikin alkhairi da gudun aikin sharri. Kenan ka haɗa abu guda nawa? Ka haɗa abu guda biyu. Wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla alhasanati.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Da kyau.
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. وإن ربك لشديد العقاب.
Da aka ce wa inna rabbaka lazu magfiratin linnasi ala zulmihim fa, kaga an yi magana gafara ne na Allah, sai aka ce kuma wa zu iqabin alim. Wa inna rabbaka la shadidul iqab. Kaga an faɗi azaba, an faɗi mi, an faɗi rahama. Don haka Allah yana faɗin abun ne kashi biyu, don in ka zo aikin ma ka san cewa eh, ana gudun laihi ne kuma a zo a aikata alkhairi. Ya ƙara gaya maka ma yuqalu laka illa
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
Da kyau.
إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Kaji da aka ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik, sai aka ce inna rabbaka lazu magfiratin wa zu iqabin alim. Yace nabbi ibadiya.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Da kyau.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Kaji da aka ce nabbi ibadiya anni ana al-ghafurur rahim, dan kakkai zaton gafare kawai Allah ya iya, sai aka ce kuma wa anna azabi huwal azabul alim. Da haka kenan karatunmu ina ya kalla na walau anna ahlal qura amanu wattaqau, kan wattaqau za mu yi magana yau.